Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mun aikawa da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da buƙata akan cewar da ta kama tsohon gwamnan jihar Kano.
Mu muna goyon bayan ka zo kai bincike yadda aka gididdiba Kano, aka daddatsa, aka je aka yi bankaura.
Idan dai ana so 'yan kaliyan Kano ta Kudu su kwanta, to mu aje a bincike wannan bawan Allah.
To hawa ɗaya ne, mu kanmu an mun san zai janye tallafin mazaɓe.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yayin zamansa na farko da shugabannin tsaro a wannan rana, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce ya zama wajibi jami'an tsaron ƙasar nan sai sun ruɓanya ƙoƙarinsu wajen ganin an tabbatar da zaman lafiya a dukkanin ɓangarorin da ke fama da matsalar tsaro. Rahotanni dai sun bayyana cewa ganawar ta samu halartar babban hafsan sojin ƙasa, Laftanar Janar Faruku Yahaya, da babban hafsan sojin ruwa Vice Admiral Awwal Gambo, da na sojin sama Air Marshal Isiyaka Amao, sai kuma babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Malam Usman Alkali. Jim kaɗan bayan kammala wannan ganawa dai, mashawarci kan harkokin tsaro Baba Gana Monguno ya bayyana wa manema labarai cewa shugaban ƙasa ba zai lamunce duk wani abu da zai kawo tarnaƙi wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙasa Najeriya ba. Wannan dai na zaman wani babban gargaɗi ne ga dukkanin masu ƙoƙarin tayar da zaune tsaye da kuma kawo cikas a batun zaman lafiya da yanzu haka wasu ɓangarori a wannan ƙasa ke fama da shi. Dama dai cikin jawaban da ya gabatar lokacin karɓar rantsuwa, shugaban ƙasar ya yi alkawarin tabbatar da tsaro a dukkanin sassan Najeriya. Kuma wannan na zuwa ne a gabar da a nan jihar Kano wata ƙungiya mai rajin tabbatar da adalci ta buƙaci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da ta kama tare da bincike haɗi da gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ko da dai nan gaba kaɗan za mu ji dalilin wannan ƙungiya. Amma gabanin wannan tuni mabiya jam'iyyar NNPP ke cewa da alama kwalliya ka iya biyan kuɗin sabulu, duba da irin naɗin da sabuwar gwamnatin Excellency Abba Kabiru Yusuf ta yi, kamar yadda za a ji ta bakin jagoran kawo sauyi a yankin Kano ta Kudu, wato Honorable Lawan Sofa Gaya.
Yau mun tahi da murna da farin ciki jin labarin naɗin da aka yi wa Garba Ahmed Bichi, shugaban ma'aikatar gidan ruwa na jihar Kano, wato Water Board, a matsayin manajin darakta. Mun yi matuƙar farin ciki, musamman mu 'yan ƙaramar hukumar Gaya, muna miƙa murnar mu da kuma jin daɗin mu, domin lokacin da ya zauna a ma'aikatar ruwa ta gidan Wudil, wanda yake ba Gaya da Wudil ruwa, mun ji daɗin sa ƙwarai da gaske, don ba ma samun rashin ruwa, muna kuma samun ruwa aƙalla akai akai kowane lokaci. Baya wasa wajen aiki, an ba wa mai aiki aikinsa. Garba, muna fatan nan Allah dan Annabi irin kwazon naka da ka saba yi a kowane lokaci a ma'aikatar ruwa, ka kula da al'ummar karamar hukumar Gaya, ka kula da garin Gaya, ka kula da hanyoyin ruwa na Gaya, domin dai mu rabon da mu samu ruwan sha na famfo wanda yake wani tataccen ruwan sha ne sama da shekara 8. To amma alhamdulillah mun san tun da ka zo kan wannan harka, to mun san kakar mu ta riga ta yanke saka. Kuma a madadin al'ummar karamar hukumar Gaya, a madadin mutanen garin Gaya da Ajin da Albasu, a madadin sauran mutanen wannan yanki gabaki ɗaya mu da kuma ƙungiyar Top 10 ta matasa 'yan gwagwarmayar neman kawo canji da kuma ci gaba karamar hukumar Gaya, muna miƙa godiyarmu ga mai girma ɗan Majan Gaya don irin ƙoƙari da yake don samar da tabbatar da wutar lantarki, wato tashar wutar lantarki, wato sai ake kira substation a karamar hukumar Gaya, tare da haɗin gwiwa da kuma jagoranci da jajircewa ta sabon ɗan majalisar tarayya na Gaya Ajin da Albasu, wato Dr. Gali Mustapha Tijjani. Ya shiga harkar, sun haɗa kai su biyu suna ta fama up and down. Allah ya yarda wannan abu dai Allah ya kawo ƙarshen sa, kuma nan ba da wani lokaci mai nisa ba za a zo a fara aikin nan. Za a ebo kayan aiki wanda a baya an shekara 8 ana ta yi, amma wasu manya da wasu mutane suke ba sa son ci gaban karamar hukumar Gaya suke ta kawo kafar angula kan harkar. To aiki ya samu masu yi, ga Dr. Gali ga kuma dan Majan Gaya Alhaji Nasir Dan Maji. Saboda haka muna miƙa godiyar mu ƙwarai ƙwarai da gaske madadin sauran wannan al'umma gabaki ɗaya. Muna fatan Allah Ubangiji ta'ala ya tabbatar da wannan harka. Muna kuma kira ga dukkanin mutanen da su kawo karamar hukumar Gaya ci gaba.
Ba Allah ya ba su wannan mukamai da za a wannan gwamnati. Wannan gwamnati muna mata murna ƙwarai da gaske.
Ba wai ga Lawan Sofa Gaya kaɗai ba, shi ma dai Aminu Si ɗan Kabuga ya shigo da faɗin Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, la'akari da irin kamun ludayin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Muna yi wa Allah godiya, muna yi wa al'ummar jihar Kano godiya a bisa nuna shauƙin su da suka fito ranar rantsuwa, suka zo suka fito dandazo dandazo daga ko ina na jihar Kano aka fito aka anshi rantsuwa Abba Kabiru Yusuf. Kowa ya zo da farin cikin shi da murna. Kuma yi wa mutanen jihar Kano godiya, muna yi wa kowa na jihar Kano godiya. Ina amfani da wannan dama kuma duk wani mai magana a rediyo sai ya tsarkake bakin sa, saboda gyara muka zo yi jihar Kano. Ba wanda ya isa ya zo muna gyara a jihar Kano ya zo in shigo gidan rediyo iya mana sirin bayani iya taɓa mu akan gyaran da muke a jihar Kano. Kowa ya sai mun yi sai mun
A jam'iyyar taku wai kuke zargin wasu suna muku ba daidai ba?
A'a, ba a jam'iyyar mu ba. Duk wani mai magana a gidan rediyo dole ya tsarkake bakinsa, dole ya san abin da zai inga zuwa gidan rediyo in sanin abin da zai faɗa, domin gyara mu muka zo jihar Kano. Kuma masu magana a rediyo ma sai an gyara su, kowa sai ya faɗi abin da ya kamata, abin da ya zama daidai shi zai inga zuwa gidan rediyo in faɗa, ba zai zo inga suka gwamnatin ba iya sirin ba ne akan abin da ba a yi ba in cewa an yi.
Amma idan misali ya gano wani guri da ya kamata a ce hankalin gwamnatin ya je kai ba?
In dai gyara ya zo ya kawo ya faɗa, ai mu abin da zai zo ya kage ko wani shari akan abin da muke akan gyara shine ba masu.
Hamayya a siyasa laifi ne?
Hamayya ba laifi bane, mutum da ya zo ya faɗa abin da ya zama daidai shi ya kamata ya zo ya faɗa, amma ba ya zo in a faɗa abin da bai kamata ba. Ina amfani da wannan dama kuma ina Abba Kabiru Yusuf godiya a bisa uban gidana da ya ɗau mukamin jinjime mai kujera ya bashi Baffa Bichi. Allah ka taya riko, Allah ka taya riko, Allah ka sa mu fita kunya al'umma.
Amma Bahaushe yana cewa wai ba a yaban ɗan kuturu har sai ya girma da yatsu. A jira a ga me zai faru.
To ai shi Baffa Bichi mutum ne nagartacce, mutum ne da ya taimaki al'umma. Wallahi ni da shi ranar da ya dawo daga Abuja, Usman ya ɗauko shi daga iyafar gani ga Nura Gambauri mun gata, muna zaune da shi yace Allah in wannan kujera ta sanata alkhairi ce a wajen shi Allah ka bashi, in ba alkhairi bane Allah ka zaba mai abin da yafi zama alkhairi. Mutum ne mai tawakkali, mutum ne da zai taimaki al'umma. Duk mutum mai tawakkali to al'umma ne a gaban shi. Dan haka Allah ya taya shi riko, Allah ka sa an karɓa sa'a, Allah sa a fita kunya al'umma.
Amma baka jin cewa har yanzu gwamnatin taku ko jam'iyyar taku ana jefa mata ƙalubale na cewa kamar akwai wasu abubuwa da ya saba da ra'ayin wasu daga cikin al'ummar jihar Kano?
To me ya saba da ra'ayin al'ummar jihar Kano? Gyara ne za a yi, yan shaye-shaye za a yi, za a kai su makaranta, ilimi za a gyara shi, gyaran asibiti za a yi haihuwa kyauta, mace za ta zo asibiti ta haihu kyauta, ilimi za a yi shi kyauta, za a gyara jihar Kano, za a gyara duk wanda ya san ya taɓa kadarar gwamnati ba akan ka'ida ba, shi ma za a gyara, za a bibiya a daidai aka bashi ko ba a daidai ba ne.
Matashi Aminu Sai ɗan Kabuga kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Gwale, kuma batun kamun ludayin da ya sanya yanzu haka mabiya NNPP na cewa san barka, musamman da Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim ke cewa yanzu haka fitilun tituna sun dawo aiki baya ga sanya dokar ta ɓaci a harkokin ruwan sha na jihar Kano.
Muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki kamar yadda Abba Kabir Yusuf mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya alƙawarurruka ya fara cikawa. Muna gode wa Allah madaukakin sarki cewar dukkanin abubuwan da ya alƙawarurruka ya fara da kansu, kuma sannan abubuwan da ya fara ya fara da abubuwa na tausayawa al'umma. Dama mun ce Abba Kabir Yusuf gwamna ne wanda idan Allah ya bashi, kuma gashi Allah ya bashi, zai zama gwamna mai jin kai da tausayi. To alhamdulillah ya fara ma da masu ƙananan sana'o'i wanda jarinsa bai kai ƙasa da 30,000 ba, ba za su biya haraji ba. Wannan abu ne mai kyau. Wani ma suna ta farin ciki suna munna da wannan abu da aka kawo. Bayan haka akwai abubuwa na ziyarce-ziyarce na asibiti, gwamna ya kai ziyara asibitoci yadda suke lalacewa da matsaloli da ake fama da su. Bayan asibitoci akwai lamari na ruwan sha wanda babban al'amari ne wanda yake addaba al'ummar jihar Kano shekara da shekaru babu ruwa sai ga ruwa, babu ruwa sai ga ruwa. Amma naɗa ma shugaban wata bar. To duka wayannan wayanda aka nannaɗa su naɗa naɗan nan muna fatan insha Allah za su kawo abubuwa na alkhairi, Allah ya taya su riko baki ɗaya.
Amma wasu na cewa har yanzu akwai saurar na akaba, domin kuwa sun ce wai har yanzu kamun ludayin kamar ba su gamsu da shi ba, musamman 'yan jam'iyyar hamayya ta APC.
To, ai dama 'yan hamayya baka raba su da faɗan albarkacin bakin su ba, amma abu ne wanda yake a zahiri. Gwamna ya yi alkawari ya ce duk masu ƙasa da naira 30,000 wanda ake karɓan haraji to ba za su biya ba yanzu. Maimakon wannan kuɗin da ake karɓa su je su ƙara a cikin jarin su. Wannan abu ne mai farin ciki sosai. Bayan wannan akwai al'amura na harkar education, ilimi da gwamna zai nan ba da jimawa ba zai waiwayo kanta. Bayan wannan kuma akwai al'amura waɗanda suka shafi a harkar sana'o'i da dama tuntuni gwamna ya yi magana a kansu. A ko kwanaki ma na zo ne magana harkar sana'o'in nan, gwamna ba da jimawa ba wannan makarantu guda 26 za a bunƙasa su a faɗaɗa su cikin yadda Allah madaukakin sarki mutane su samu aikin yi baki ɗaya. Sannan kuma ina kira ga mai girma gwamna ya zamana a kafa kwamiti na musamman na graduates da suke gama makarantu babu aikin yi, don wannan abu ne babban matsala ce. Yin hakan yana taimakawa ƙwarai wajen samar da shaye-shaye da sace-sace da kwace-kwace da irin waɗannan abubuwa.
Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim kenan, shugaban ƙungiyar Abba Gida Gida Support Organization. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jam'iyyar APC.
Wanda wasu mukarrabanta ke cewa da su za a haɗu wajen bincikar tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma yanzu bari mu ɗauke kalaman Honorable Kabiru Garo Limawa da ke zaman ɗan takarar kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ya shigo da nasa taya murnar bisa yadda ya ce Kanawa za su ga sauyi a gwamnatin Abba Gida Gida.
Ne wa ɗaukakin al'ummar mazaɓata da ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso mai albarka addu'ar kowa ya je gida lafiya. Muna wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, sabon gwamna, murnar rantsuwa da aka yi masa. Allah ya ba da nasara, Allah ya taimaka, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya ba shi ikon yi mana adalci, ya kyautata al'ummar jihar Kano kamar yadda aka kyautata masa.
To baya ganin wai ana ganin batun alƙawurkan da kuka yi wa al'ummar Kano cewar da sun zaɓe ku ga abubuwan da za ku yi musu, wai ana ganin kamar inda ake taɓawa bai shafi talaka kai tsaye ba, wala Allah an zo ne ana yin wasu abubuwa kamar na ramuwar gayya kamar yadda ake zargi cewar wai kun sako gwamnatin da ta gabata a gaba don ganin cewar kun tsaya sai kun yi tuhuma gare ta. Wai ana ganin cewar in dai har wala Allah aikin ne a gaban ku kamar yadda kuka faɗa wa al'umma suka zaɓe ku, wai su fara gani a ƙasa ga misali.
Abba, ai ayyukan da ake a yanzu ya shafi talaka ne kai tsaye, domin ka duba batun aikin wutar fitilun kan hanya, aikin ruwan sha a jihar Kano. Kirikiri zaka to da ato zai sa wuka a kan hanya ya tare ka, ya zare ma wuka ko buda, ya ce sai ka bashi wayar da take hannunka. Kana ji kana kallo yawo da anduran zai gagare ka a nan jihar Kano. To ga yanzu an ce ga makarantar can an gyara, tunda waɗannan mutane dama rashin tarbiyya ne yake damun su, to ga inda za su je can su zama masu tarbiyya, su dawo mutanen kirki kuma su dawo cikin ku ku yi mu'amala da su mai kyau. Aiki ne da shafi talaka wannan aiki.
To a gefe guda ana ganin kamar wajen naɗe-naɗen da ita gwamnatin taku ta fara yi, ana ganin cewar kamar an fara wasu ɓangarori wanda ake ganin cewar an ba su mukaman da bai kamata a cewa la'alla an kuma waiwaye su da wasu manyan kujeru ba. Anya hakan ba zai iya kawo rabuwar kanku ba tun kafin a je ga matakin da wala'alla ake fatan a kai?
Wannan fahimtar ku ce a haka, wannan ba fahimtar yan Kwankwasiya ce a wannan abu ba da kake gani. Mu duk wanda aka ga an ɗauki kujera an bashi mukami ko an bashi wani matsayi a wannan lokacin, to gurin nan ya dace da shi, da kujerar da mukamin da ɗauka abin da aka ɗauka bashi kujera. Kuma a yanzu aka fa naɗawa, me aka yi ma daga ciki kwata kwata? Wannan magana da kake ma, ana jin mutum shida aka naɗa ne ko mutum bakwai daga rantsuwa ka yau. To kuma har yanzu ka zo ka kama yi wannan magana, ai ba ita ce hanyar da za ta kulle a yanzu ba.
Kana ɗaya daga cikin ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma a nan ƙaramar hukumar ku ta Kumbotso, kuma da ana ganin tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suke da 'yan takara mafiya yawa, wanda shi ma ana ganin zai iya raba kan 'ya'yan jam'iyyar daga lokacin da aka ce gashi wannan shine zai yi wa ƙaramar hukumar takara. A naka ɓangaren, in dai ta kasance cewar ba kai ba ne ba, za a mara wa jam'iyya a ci gaba da tafiya don ganin cewar an sauke nauyin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso?
Ai ko da mun kai mu mutum 100 a wannan karamar kuma masu neman wannan kujera, to mutum ɗaya da ma Allah zai bawa. To idan ya kasance cewar ni ba ni da zan samu ba, wallahi za mu haɗu mu goya wa wannan Allah isa shi ne zai za mu mara masa baya.
Honorable Kabiru Garo Limawa kenan, guda cikin mabukata a shugabancin karamar hukumar Kumbotso. Idan kuwa muka leƙa jam'iyyar APC, Dattijo Sani Garka ɗan Batta ne ke cewa duba da yadda aka gudanar da sahihin zaɓe, ya kamata sauran mabiya jam'iyyu su zo a yi tafiya tare da su a gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Ko da dai ya ce yana da hanzari game da batun cire tallafin man fetur.
Ina gayawa Atiku, ina gaya Peter Obi, ba ku da wani bayani cikakke gamsashe wanda zai gamsu kotu ta san kuna da gaskiya. To ga yanzu jiya lauyoyin Peter Obi sun kasa gabatar da wato wa'yansu bayanu na heda wanda zai gamsar da kotu. Suka nema a ƙara musu awa 4, a ƙara musu duk babu. Yanzu aka kuma ƙara musu sai misalin Alhamis ƙarfe 9 na safe su kawo hujjojinsu. To wannan hujjoji ba za ku samu ba, babu. Saboda mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, zaɓen shi da aka yi na gaskiya ne, ba shi kaɗai ba, da zaɓen da aka yi wa sanatoci, da zaɓen da aka yi wa 'yan majalisun tarayya, da zaɓen da aka yi wa gwamnoni, da zaɓen da aka yi wa 'yan majalisu na tarayya, duk na gaskiya ne. Domin a bar da ake zaɓen an kaje katin ma an ba naka ba ne, ba za ka zaɓe ba.
Baba, baka ganin shari'a mace ce da ciki ba san me za ta haifar ba?
Saurara mana, ai mun ga abin da aka yi. In ka je sai ka dangwala wani abu akan wata abu, kada dangwalawa sai ka ga hotonka.
Biba kenan.
Ita kuwa da shi za ka zaɓe. To kaga ai ba magudi.
Ita ba ta kuskure?
To ai gaskiya wannan abin da aka nuna, na je guri guri inda ba a nan ne rijista ba, ba ta nuna ba. Sai da je gun nan ne rijista, ina dangwalawa sai ga hotona. Abba.
Nan baba.
Sai dai bai girma Bola Tinubu, Buhari ya maka binne, domin wannan janye tallafi ba kai ka janye ba, ka karɓa ne a handin oba, Buhari ya janye. Saboda haka
Taimakon da ya mai baba ya tsaye da shi takara ci zaɓe.
A'a, To hawa ɗaya ne, mu kanmu an mun san zai janye tallafin mazaɓe.
Kenan yanzu an fara ganin rashin nagartarsa kenan.
Ƙwarai da gaske, kaga a nan ba shi da hujja tahi sai ta Buhari, ya faɗi ra'ayin Buhari, saboda haka to shekara 4 za ka yi.
Kenan yanzu jam'iyyar APC ta kusa zuwa ƙarshe kenan.
Ƙwarai da gaske, ni kaina in da san zai janye tallafin wallahi ba zan zaɓe ba.
Dama ana zargin babu kamar anan Kano kana jam'iyyar NNPP.
Ba haka bane ba, magana gaskiya ce, domin mu muka yi tallasa, har ma muna ganin damar laifin Buhari da ya kawo wannan canji, muna ganin ya nemi mana maƙarƙashiya ne don kan mu ci zaɓe. Muka dinga gaya mutane Bola Tinubu kai da kai, sai da ya magana ya ce a nema maƙarƙashiya, to ga babban maƙarƙashiya bakin ka shekara 4. Saboda haka kuma ni kaina wallahi da na san za ka janye tallafin man fetur wallahi ba zan zaɓe ka ba. Domin me muna mun da ɗan wato namu ya yi matatan mai da Afirka babu irinta, wanda da hi haɗa kai za ka yi da hi ka rinka miƙa ma ɗanyen mai yana tace maka don a saiwa da 'yan Najeriya arha ya dawo ₦80.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, guda cikin 'yan halaliyar jam'iyyar APC. Muleka yankin Kano ta Kudu da matashi Salisu Ado Kwado daga ƙaramar hukumar Kibiya ya shigo da kira ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da ya tabbata ya yi duk mai yiwuwa wajen bincikar haƙoƙin al'ummar wannan yanki.
A yankin Kano ta Kudu babu wanda ya sai buɗe mana ido. Mu a yankin Kano ta Kudu tunda muna da mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, kayo Allah kayo darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, da zarar an zo an yi rantsuwa ka je kana karanta wa 'yan Kano ta Kudu sun faɗa ko mun kuma na ci na isar da saƙon su a gare ka. Ka je ka same su a zauna a tace, ka je ka sami injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka je ka samu injiniya Dr. Abba Kabiru Yusuf a zauna, ka zo da 'yan yankin ka akwai Honorable Right Honorable Kabiru Alhassan, ka je ka samu Right Honorable Garba Shehu Famar, a je a zauna a yankin Kirkibiyar Rabin Kura, ka ɗebe su a tafi majalisa, a je a zauna, a zo a tantance, ka samu rana a zauna, a zo a ba 'yan Kano ta Kudu haƙƙin su. Sako ne bayanan Kano ta Kudu, kuma 'yan Kano ta Kudu su suka zaɓi wannan bawan Allah, kuma su suka zaɓe ka, suka canji da mafi alkhairi. Mai girma Adam Kawu Sumaila, ka yi wa Allah, ka yi wa darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sako ne na 'yan yankin Kano ta Kudu suka ce na isan maka a sakamakon wannan bawan Allah ya zo ya wakilce su shekara 16, babu aiki, babu ruwan sha, babu wutar lantarki, babu wani ɗauka ɗan talaka in nema wa aiki. Mai girma Adam Kawu Sumaila, ka yi gaggawa idan Allah ya sa a rantsar da kai, hukumar EFCC ta yi ta binciki wannan bawan Allah. Dole mu ba sai mu binciki wannan Allah, sannan hankalin 'yan Kano ta Kudu zai kwanta. Idan dai ana so hankalin 'yan Kano ta Kudu su kwanta, to mu aje a binciki wannan bawan Allah. EFCC ta yi sammaci kun wannan bawan Allah. Mai girma da Kawu Sumaila, daga zarar an yi hakan 'yan Kano ta Kudu su ne maka fatan alkhairi, sun ce Ubangiji Allah ya nuna mana ranar rantsuwa da gudunmuwa da suka yi a nan 'yan yankin karamar hukumar Kibiya, ba ƙungiyar ta mahauta suka je suka sai sa suka baka domin cewar wannan sun yaba da tafiyarka kuma sun yaba da wannan hali naka. Mai girma da wannan Kawu Sumaila, dan darajar manzo Muhammadu Rasulullahi, wannan aikin zaka yi Kano ta Kudu in kai musu ka biya su, sannan kuma alƙawarin da ka ɗauka mai girma da Kawu Sumaila mun san me yi ne kai, kuma ka zama baba uban kowa, inda ka dama haka za a sha. Mai girma da Kawu Sumaila, anan nake yaba wani rabul Kabiru Alasirin. Kabiru Alasirin jagora ne na gari kuma jagora ne abun koyi. Babu wanda addiyan ke na Kibiya da mun kure idan ya fito ija ija wala dole ya saka masa, tunda mutum ne shi namiji kuma namiji na maza ko mai faɗa da cikawa. Rai na mai kira Alasirin, ayyukanka sun linzaga lingo da sako. Yanzu a karamar hukumar Kibiya idan ka shigo, mu yan Kibiya ne, babu wani ɗan Kibiya wanda zai gaya mana me za su gaya mana. Eh, suna da mazaɓu guda 10, amma a mazaɓu 10 nan ko akwati ɗaya ba su ci ba. Yanzu kai ɗan APC a karamar hukumar Kibiya kai sai ka zo ka ɗaga mana hannu ka sai musu me, ka je ka ce da Tinubu me, ko ka ce da Ganduje me. Shi ba Ganduje mun kada shi a karamar hukumar Kibiya.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya, kuma da yake ya kawo mu gabar bincike, bari mu duba kan yadda wata wasiƙa da wata ƙungiya mai rajin tabbatar da adalci mai suna War Against Injustice wadda ta rubuta zuwa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC kan cewa ta kama tare da bincike haɗi da gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban kuliya bisa zargin da aka yi masa na faifan bidiyon dala a shekarar 2018. Wasiƙar dai wadda ta ambato cewa shafin jaridar nan ta Daily Nigerian ta wallafa labarin zargin tsohon gwamnan na karɓar cin hanci da rashawa har na kusan dala miliyan 5. Comrade Umar Ibrahim Umar shine shugaban wannan ƙungiya, ya yi mana ƙarin haske kan dalilinsu na rubuta waccar wasiƙa.
Mun aikawa da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da buƙata akan cewa da ta kama tsohon gwamnan jihar Kano ta bincike shi akan faifan bidiyon dala da ake zargin aka gan shi yana karɓar dala miliyan 5 daga hannun 'yan kwangila a jihar Kano, wanda a 2018 mawallafin jaridar Daily Nigerian wato Jafar Jafar ya wallafa. So a wannan lokaci bayan mun saka majalisa wuta akan cewa ta bincika ta ya ɗau mataki, so sai Aka fara sai kotu ta hana a wancan lokacin. To kuma a wancan lokacin yana gwamnan Kano, yana da rigar kariya a lokacin, ba dama a kama shi, ba dama a kai shi kotu. To yanzu kuma da yake ya sauka, a matsayin mu na masu tabbatar da shugabanci na gari a cikin al'umma, ya saka muka ce to yanzu da ta kama shi a bincike shi kuma a gurfanar da shi a gaban kotu in dai an samu hujjoji da suke tabbatar da haka din, kamar fefan bidiyon. To shi ya saka muka aika da wannan wasiƙa domin ya zama izina ga sauran gwamnoni da shugabanni a Najeriya, saboda an daɗe ana zargin gwamnoni suna karɓar kaso daga cikin kwangilar da ake bayarwa. To kuma wannan faifan bidiyon dala ya ƙara fito da wannan zargin, inda shi aka ga shi tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana karɓar wannan dalar. So shi ya saka muka aika da wannan wasiƙa, kuma muna da tabbacin EFCC za ta bincika. Sannan za mu ci gaba da bibiya domin ganin cewa an tabbatar da cewa duk wanda ya aikata laifi a Najeriya, ba wai iya talaka ba, dan mai kansa dan mai yalo, kowa ya fuskanci fushin hukuma, domin dokar Najeriya ta tabbatar da adalci kuma ta tabbatar da cewa ba wanda ya fi ƙarfin doka, kuma kowa a ƙasan doka yake, kuma ta tabbatar cewa a aiki da doka wajen ganin kowa an masa adalci. Wannan shine, domin in ba haka ba, in har aka ci gaba da irin samun wannan zarge-zarge, to al'umma fa gaskiya ba su da makoma, domin Najeriya kuma za ta ci gaba da zama kowa a cikin wannan cin hanci da rashawa da sace dukiya al'umma da shugabanni suke.
Comrade Umar Ibrahim Umar kenan, shugaban ƙungiyar nan da ke ƙoƙarin tabbatar da adalci. Dama dai tun a ranar da aka rantsar da gwamnan Kano Excellency Abba Kabiru Yusuf ya yi alkawarin cewa zai binciki yadda aka haihu a ragaya game da batun yadda gwamnatin da ta gabata ta ciwo basukan sama da naira miliyan 240,000. Wannan yunkuri dai za a iya cewa ya sanya wasu tsaffin mukarraban gwamnatin Gandujan magantuwa tare da faɗin in har za a yi tone-tone to fa akwai yiwuwar kaza za ta tono wukar yanka ta. Sai dai kuma yanzu haka wasu mukarraban waccar gwamnati na cewa da su za a haɗu wajen bincikar tsohon gwamna Ganduje, domin kuwa babu kera babu abin da zai ci wa al'ummar Kano gawayi, kamar yadda SA Umar Mai Rais ke cewa.
Idan kuma Abba Gida Gida yana so zai yi bincike, mu muna goyon bayan ka zo kai bincike yadda aka gididdiba Kano, aka daddatsa, aka je aka yi bankaura iri-iri, aka ɗebi wasu shafaffu da mai. Mu muka gama wahala aka narka musu dukiyar gwamnati da kayan gwamnati. Wallahi wani binciken ma mu za mu fito mu haska gwamnatin Abba Gida Gida inda aka wata kwamatala. Kuma mu yanzu da muka tuntsura da gwamnati ba ma nadama, domin mu dama muna da abin yi, da kuɗin mu na kasuwa muke hidimar wahalar gwamnati. Mu wahalar muka sani, ba mu san daɗin ba, sai dai mutanen nan su kalallaɗe ka kai tabin su kane musu bauta, suna rawa kai, suna giringiɗishi, su suna kalmashewa, suna tarawa, daga ƙarshe a baka da kuturin ba. Shekara 4 ne ina rigima akan motata, duk cikar jam'iyyar APC babu wanda ya iya fitowa i taimake ni in ba Murtala Silangare da ya roƙe ni akan in dakata ya ban kuɗi na canza inji a sabo wadda na siya da kuɗi na ba. To in ba shi ba, a gaya min duk APC wani mutum ne yau zaka je ka zunguro wani abu na 5,000 ma wanda zai iya tsaya ma. To don haka ina jan hankalin yan uwana yan midiya, kada wani yi amfani da ku ice za ku yi wata adawa, adawa da ba za ta amfane ku ba. Mu mun san jam'iyyar mu ta APC da hannun mu muka yi antifati muka tuntsirar da ita, kuma duk inda za a ba kotu ba wallahi ba ma tsoro, sai mun je mun ba da shaida cewa mu muka yi antifati muka kada jam'iyyar. Abba ya ci zaɓen sa kilin kiliya. Ila jan hankalin 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC su zaƙin zaka fere da 'yan sojojin baka da kwalamammun baka. Mu ba mu hana ku ku yi adawa ku ce wai za ku yi adawa ba, amma ku yi ta taka tsantsan. Ku sani gwamnati muka shafe shekara 8, Baba Ganduje ya taimaki mutanen nan kama daga kan kwamashinoni zuwa advisors nan, amma gaba ɗaya sun ɗauki mutane tamkar ma wasu bayan gidansu, sai dai kai ta musu bauta, su kuma suna laɗewa, suna tara, suna binnewa. Lokacin da muka fito muke cewa a gyara, kullum ake ganin mu tamkar mu ne makiya. To yanzu da gwamnatin muka yi mata kasassaɓa, mu muka dake ta daga sama, muka zungure ta, muka antifati, muka tuntsurar da kujeru da yawa, ba ma nadama. Kuma billahi lazi ina jan hankalin duk ɗan jam'iyyar APC ya taka a hankali. Matsawar yanzu APC kaf, ni mai rice na cika baki, babu wani abu da zai samu ɗan jam'iyyar mu ta APC na 30,000 da wani wai kwamashina ko wani tsohon kwamashina ko wani tsohon wanda yake da mukami a gwamnati zai iya maganta masa, balantana abin da ya shafi 100,000. To don haka ku ba a hankali. Siyasa mu muna nan a jam'iyyar mu ta APC, idan mun ga gwamnati ta yi ba daidai ba za mu gaya Abba.
SA Umar Mai Rais kenan, guda cikin manyan hadimai a tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.